Alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa, tunda mukan kawo jefi-jefi, mukan kawo 'yan nasihohi da shawara da muke bayarwa daga wannan cibiya tamu ta Fa'ida Home Management and Counseling Center, inda muke gabatar da ayyukanmu da dama. Cikin ayyukan akwai ba da shawarwari ga ma'aurata ko waɗanda kafin su yi aure ko kuma ana cikin gidan auren ko zawarawa, wanda mukan ɗan ba su shawarwari akan yadda al'amura za su rinƙa tafiya wato a rayuwarsu. To bayan nan kuma ita wannan cibiya ta Fa'ida, wato akwai 'yan abubuwa da muke koyarwa kamar su girki. Haka ana koyawa mata girki, kina gidan miji ne, a'a kafin ki aure, duka muna ƙoƙarin mu ga cewar an koyar kuma mu ba da shawarwari akan wasu abubuwa. In mace tana gidan miji ne already take so ta koyi girki, muna da kuma shawarwari da muke haɗawa na yadda za a gyara wato dangantakar zamantakewar aure. Sannan muna ba da 'yan shawarwari kuma ga mata ɗaiɗaiku. Muna da online ɗinmu, wato muna yi ta online, ba sai an zo gurinmu ba, tunda sirri ne ake so a ɓoye. Amma ko da ka zo ko kin zo gurinmu, ba mu da matsala da ke, saboda ba wanda za mu je a gaya wa sirrinki. Kin zo ne domin ki nemi shawara, insha Allahu kuma za mu baki shawara, kuma da yardar Allah mun san za ki gamsu da irin shawarwarin da muke bayarwa. Sannan kuma mukan ɗan ɗauki wato wasu topics mu tattauna a kai a group ɗinmu na WhatsApp. Muna da group na WhatsApp wanda duk Asabar, duk Asabar, in ba wani larura ba, saboda ɗan adam ba ka raba shi da 'yan larure-larure, larura ta kama, muna zama a yi bayani sosai, a baje shi a faifai ga wato masu sauraron mu a wannan lokacin, inda kuma akan ba da dama ma a yi tambayoyi, kuma insha Allahu a ba da amsar tambayar a nan take. To kamar yadda na ce kuma muna da online class wanda shi ko session wanda shi mutum idan yana da wato ko ƙorafi ko wata shawara da yake sha'awar a bashi, kar ka raina ƙanƙantar wato shawara ko kuma ko yaya ƙanƙantar damuwa take. Wannan ƙanƙantar damuwa ita ce takan girmama wani lokaci har ta zama abin sai a ga kamar ya wuce hankali. Wanda wani lokacin za mu rinƙa ganin cewar wata matsala ce, amma ba matsala ba ce. Idan aka warware wa mutum ko aka warware miki ko maka, za mu ga cewar ba wasu matsaloli ba ne wanda suka je suka dawo. To don haka koyaushe muna gayyatar masu sha'awa, kamar yadda za ku ga mun ajiye wato nambar mu wacce za ka iya mana magana ta WhatsApp, za a iya yin magana sai mu tattauna insha Allahu daga mu sai kai. Wani kuma zai iya cewa a'a, shi sai ya zo, ba matsala, ƙofar mu a buɗe take. Ko ka zo a yi online ko ki zo a yi wato gaba da gaba a tattauna. Sannan kuma akwai wasu matsaloli da gaba ɗaya take shafan miji da mata. Idan matar abin ya fi damu ita ta zo ta ba da bayani, wani lokaci za ka ga cewar dole ana buƙatar a samu mijin. Kamar ciwon sanyi ne, idan mace na da ciwon sanyi, to fa likita zai ce to sai fa an yi treating ɗinsu gaba ɗaya har mijin. Saboda idan dai har ita kaɗai za a yi ta danƙarawa magani, to tabbas wannan ciwo fa ba zai warware ba. Tunda in shi ma yana da shi, zai iya yiwuwa ma yana da shi. A gunsa ta ɗauka, a'a a gurinta ya ɗauka, to dole sai an taru an haɗa an magance abu. Fata na a nan shine da mazan da matan duk a ringa ba da haɗin kai domin a zo a tattauna. Fatanmu mu har koyaushe har abada zaman aure, zaman gidan aure ya zamana akwai wato maslaha a ciki, kuma abun nan da ake cewa tausayi, jin ƙai ya kasance a ciki. Idan babu waɗannan abubuwan, gaskiya zaman aure zai ringa yi wa wasu wahala da dama, ko a mazan ko a matan. Yawan fushi ba shi da daɗi. A ringa yin haƙuri, duk abin da ka yi haƙuri da shi insha Allahu wataran za ka ga ƙarshensa da yardar Allah. To muna wa kowa fatan alkhairi, kuma Fa'ida ta kowa tana gayyata duk wanda yake da sha'awa da zai zo a ba shi shawara. Sannan kuma Fa'ida tana shirya muku 'yan ƙananan littattafai na jawabai wanda ya danganci harkar aure da biyayya da sauransu. Akwai matsaloli ma da ake ɗauka, shi ma a yi littafi sosai ɗan ƙarami wanda ko a jakarki ko a aljihunka za ku iya jefawa in kun samu dama ku buɗe ku karanta Domin a sami maslaha a cikin gidan aure. Illa iyaka idan wani abu ya shige maka duhu a cikin littafin namu, idan ka gani, to za ka iya bugowa kuma a yi tambaya, sai mu baka, wato a fayyace maka, tunda duk abin da za a rubuta za a ɗan dunƙule shi ne a dunƙule, wanda idan ka ga ka fahimci komai ko kin fahimci komai, haka ake so. Idan baka fahimta ba, za ka iya bugowa ta wannan lambar da muka bayar a cikin wannan program ɗin da nake yi a halin yanzu domin a yi tambaya. Muna fatan alkhairi ga kowa. Allah ya ba mu zaman lafiya, kwanciyar hankali a cikin gidajenmu, a wato a waje ma, a ƙasarmu ma Najeriya gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum.